Yahaya, ina so maka wasu tambayoyi ne wanda ba su wuce guda takwas zuwa tara ba zuwa 10.
Ba matsala, duk tambayar da zaka yi ina da ansanta.
To, Ubangiji Allah kuma ya baka ikon amsa mana, kuma mu yi ta cikin aminci ba tare da
Ai duka ma ni zan ansa ma, in dai kamun ita zan ansa. In na sani in ce ma eh zan ansa, ban sani ba Shi ma ban sani ba, ai ilimi ne.
A gaskiya ne. Gaskiya ne. Yahaya, ina son tambaye ka dan Allah, saboda a lokacin da Allah ya baka dama ka shigo kafar TikTok. Dan Allah za ka iya bani labarin rayuwarka har ya jawo ka fara wannan harkar, har aka samu matsayin kai haka?
To gaskiya akwai abubuwan da suka faru a gida, wannan family issues ne da kuma ni kaina family na, wanda zan iya ce ma story ne dai mai yawa gaskiya, wanda har ya kusa sa ni dai frustration haka da depression da wasu abubuwa na rayuwa, ka gane? To ni gaskiya da family na ma ba su mun wannan abun sun kawo kansu social media ba, ni ban cika son kawo abun family na social media ba. To ina ga wannan zan iya keep din shi personal saboda dalili, ina da kwakwararren dalilai. To amma dai akwai depression da wasu abubuwa da suka faru na family da sauran, wanda da na tsinci TikTok sai na ga na samu waraka a TikTok, waraka na samu ni da na tsinci TikTok gaskiya.
Gaskiya ne.
Da na tsinta kuma na ce to ni me ma zan yi ne ma ni kuma irin in samu attention da sauransu, wanda ba wanda ya taɓa irin wannan abubuwan da sauransu, wanda dole zan samu attention to.
Gaskiya ne.
Ina scrolling sai na ga wani gida ana irin live ɗina, sai na ce to ai ni irin live ɗin nan ma kawai zan dinga yi kawai.
Kawai shi nan ka faɗa.
Shi ne yau na ga shi ne mutane kaman irin ana yin live ɗin ana ɗan tsoro da sauran, ce to ni shi ma zan yi saboda in ja attention. The first thing, a farko dai gaskiya ba wai ina yi don kuɗi ba ne, ina yi ne saboda nishaɗi da kuma irin raina ya sanyi su da akwai dai abubuwan da suke damuna a lokacin. So wanda in na ce ma zan faffaɗe wannan abubuwan duka, ni ban san duk abin da yake family na, ka gane magana na?
Eh, ba komai ba ne, daman ba komai ba ne, tunda abu ya riga ya faru da
Duk abin da yake duk abin da yake family na ne ba na san ma ni kawo shi.
ka taɓa ɓangaren.
Yawwa, abin da yake ma family na ban san kawo shi saboda akwai issues da yawa na family, so ban san man kawo shi saboda me, ko yaya family ka family ka ne, bayan da zaka yi da shi.
Ko mun lalacewa kuwa.
Yawwa, amma wanda suka san ni a family sun sani, in ma suna nan gidan sun sani.
Dan uwa.
To amma ni ba zan iya faɗin ga abin da ya sa na fara wannan laifin ba, amma dai akwai frustration da depression a ciki.
Gaskiya ne.
Wanda gaskiya a lokacin na sauran kaɗan ma in suicide. To da na tsince TikTok, wallahi wani shi zan iya kama sunan shi ma, wani Ibrahim ne, suna yin live su lafiya lau.
Allah.
Sai na ga live ya burge ni. Na ga kuma ai shi ne kawai attention, na gana ta zagi a ƙasa da sauransu. Na ce to an yi wannan abun ma shi ne kawai. Sai da na yi login washe gari sai na ga na fara samun waraka, hankali na fara kwanciya. Sai akwai wani aboki na, wani artist da muka zo muna buɗe gida da shi da sauransu. Kawai sai na fara yi, sai na ji hankali na na kwanciya da farko. So ina farawa na fara tara mutane haka da sauransu, na ga a daga buɗe gida mutane na taruwa kawai, sai na ce to ai wannan normal ma kenan. So a lokacin ba kuɗi ba ne, ka gani, wasu ne suka ma ban shawara ma a cikin mutane. Akwai wani Terminator ya ce kawai a buɗe group, buɗe group kawai. Lokacin kyauta ne ma group na buɗe ma, ana jin daɗi ma. Daga baya na fara ansan kuɗi, ga mutane na so, sai na fara ansan kuɗi.
Ta gaskiya.
Amma ni TikTok gaskiya ya mun rana saboda ya ɗebe min kewa da yawa ne.
Daman ni gaskiya
Kewa abubuwa da yawa da ina tuna na ya ɗebe min tunani abubuwa da yawa.
Wato Yahaya, in na
Saboda in ka gani shekara ɗaya da ya wuce fa ban da ƙiba haka ma, tunani abubuwa ya mun yawa, na a rama nake sosai. Wallahi a rama za ka gani saboda depression, abubuwan sai a hankali ne.
Gaskiya ne Yahaya. So kuma
Dalili da wannan ni ba zan iya faɗan me abin, saboda in na ce zan faɗa akwai family na da su, ba zan iya.
Eh, a no. Akwai family kuma kaga Kuma especially kaga
Duk abin da yake family na ma ba na son faɗe shi. Su da suka ga su dai da suka ga hakan da suka mun, su suka kawo fuskar su social media sa ni ba ni na kawo su. Su suka ce in yi positive ma suna duka na lokacin, ni ba ni na kawo su. Asali dai kawai ni ina yi, an san ni dan uwansu ne yayi kaza da sauransu. To amma kamar yadda ka faɗa din, maganin problem, idan mutum yana wani abu ai zaka iya zaunar da shi. Ga problem, gashi gashi gashi. Yanzu a gidanmu duk ba zan kama suna ba, kowace tana neman taimako. Zan iya rantsuwa da Allah, zan iya dafa Qur'ani, tunda na bar gida yanzu wajen wata 5 ko 6 da aka mun dukan nan, duk da na koma din, still na koma gida.
Da sallah na koma gida, ƙaramar sallah da babbar sallah. Har yanzu ba a kira meeting an ce a taimaka ma To, muna da rufin asiri, amma dole a cikin masu rufin asiri za a samu wanda bai da kuɗi, bai da komai.
Yahaya.
To akwai su suna nan, mata ne ma yawanci a gidanmu. Ba za a taɓa kiran meeting a ce wai a taimaka ma wacce tana da cikin matsala da mijinta. Kin ka gane irin wannan abubuwan? Dole sai an samu wannan.
Sosai na gane wannan yaya.
To akwai su da yawa a gidanmu ma, za su na san su, sun sani. Amma ni da za a mun wannan dukan, hawoyoyi aka dinga kira sun fi 20 da wani abu.
Familin ku.
Familin mu ya aka zo aka mun, da mata da maza, har da kannina ma. Shi wannan babban yayan namu yasa suna duka na, har da kannina ce. So wannan abun da aka mun, ce to ai in dai duka ne ma zan iya tafiya man kama gaba nan ci gaba da abubuwan, saboda ina da ko a lokacin ina da ɗan da zan ce mutane, tun kafin ma a sani sosai ina da mutane. In ko da na tafi Lagos da sauransu, akwai wani yana nan ai sunan shi, yana supporting ina sosai. Ko nawa ne zai iya tura mun, ya ce mun kama gida, ko me zai tura mun kama sauransu. Ka gane magana na? So ni Ai har yanzu ba a kira yanzu ai in dai da gaske gyara za a yi, to an mun dukan ku.
Wallahi na gane ai magana.
Akwai brother na da ya ce to ka a tashi a gurin, su zauna a yi meeting da za a yi da sauransu, in ma taimako na za a taimake ni kowa mene. Amma tun da aka watsewa, wanda ya ƙara dawowa.
Shi wannan babban yayan naku kenan da ya magana ko kamar last time da muka yi magana da kai wanda ya ce
Har yanzu ba shi bane, wani ne daban ma, shi ba ma yana gurin ma da aka yi dukan. Ai shi ya zo, shi ya stop din dukan ma, ya ce kawai wanda ya ƙara dukan. Shi daga baya ya zo ya ce ai da ya san za su dake ni, za su sa a social media ma ba zai bari ba, shi bai sani ba. Sannan ya ce ka abin nan mutum 20 da wani abu, kowa ya kawo kuɗi, sai an kawo kuɗi an yi kaza kaza, sannan a zauna a meeting, saboda in aka watsi ya san halin su. To wallahi har yanzu ba wanda, ni zan dafa Qur'ani, a kowanne suke da matsala a gidanmu yanzu, ba wanda
aka taimaka.
Aka kira meeting irin wannan meeting a ce kowa zo, mutum 20 da wani abu, a zauna a yi meeting, wacce tana cikin matsala fa kaza kaza a taimake ta, babu har yanzu. Ni zan iya dafa maka Qur'ani. Saboda haka idan dan Allah kai, sannan a time idan mutum ya zo zai ma gyara, idan mutum ya zo zai ma gyara, gyara gyara ne.
Wato Gaskiya ne.
Gyara gyara ne, ko normal gyara gyara ne. So a time confirm ina da mata a lokacin. Tana daga cikin sanadin shiga depression ɗina.
Ita matar taka?
Amma Eh, amma duk ba zan faɗa irin saboda na ga ma ni abu da ke family issue.
Wannan is private private Abu ne ai.
Yawa, private life ne na irin yana daga cikin family na, ban cika son na gaya ma da ba su kawo ni social media ba wanda zan kawo ni ba, ni ba na son tona mutum asiri.
Gaskiya ne.
To wannan abu da ya zo ya faru, a cikin ATM ina suka ɗauka suka cire kuɗi, wai za su sayi min abinci. Ni gidana ba abin da ban da shi. Idan mutum abokina ne ya sani ni ina ma ba mutane abinci ne. Wallahi ni ina ba da abinci ne. Ni wanda ya san na unguwarmu ya sani. Wallahi in dai ka zo ka ce min abinci, kowa zan ɗauka in baka. Ko za su siya min abinci, cire kuɗi a cikin kuɗi na, ya cire min kuɗi 250,000.
Wancan lokacin wancan issue ɗin kenan.
Sannan suka Eh, lokacin da aka mun ranar da ake min dukan, ya ansa ATM ina, suka tambaye PIN ina, suka cire mun kuɗi na, suka ansa mun passport. So bayan an gama, sai na gaya wancan burudan nawa, na ce mai kaji kaji suka ansa mun waya. Ya ce ya za a cire mun kuɗi? Idan taimako na ma za a yi da aka dake ni din, ai su ya kamata a cikin kuɗin su su cire su bani, sai ma abinci ne su sai mun.
A maka addition.
Ni ina da abinci gaskiya.
Ko kuma ni, for me, abin da ya faru in a wannan lokacin ne da a ce za a ce an shawara da Sardauna, zan ce Yahaya a jawo shi a jiki, kamar yadda muka da taɓa gaya maka da ce a buɗe katon shago a ce Yahaya mai matsalan ai duk wani abu gashi kaza gashi kaza. Ina tabbata yau a ce mutum an samu wannan ɓangaren an masa, watakila da an samu sauƙin wani abu. Amma kamar ɗa ne, duka baya gyara. Ko ba haka bane?
So a ciki akwai mutum da zan gaya ma, mutum uku zuwa huɗu zan ce ma, mutum uku zuwa huɗu ne gaskiya na san sun taimake ni bayan abin da ya faru a cikin yan uwan nawa. Mutum uku zuwa huɗu sun taimake ni a ciki.
Alhamdulillah.
Huɗu ne a ciki na san sun taimake ni, irin taimako ne wanda suna son su taimake ni da sauransu.
Amma yaya
Kuma a lokacin da ake min dukan da sauransu, mutane suna cewa wai mamanmu ce take ban abinci.
Haruna ya zo ce ina da HIV, ko wacce ta ce ni ba mama na a gurin nan, duka yan uba ne, ba wanda muke ɗaki ɗaya da shi.
Ka gani? Na Wallahi tambayar da nake so maka kenan.
Mama na ba ta nan. Mama na ba ta nan, ba ta gidan nan, ba ta nan ma. Ba mata nan, ba wani wanda muke ɗaki ɗaya da sauransu. Ina zaune ana dukan nawa, su kiran waya ma suke yi, kamar irin nama ya samu ku zo irin wannan abu. To shine ana taka min ciki, har asibiti na je.
Ha.
Dalilin sa fuskata ta kukumbura ne yayi. Na fara sa fuska lokacin ai. An daddake ni sosai.
Okay, lokacin da kake in za ka yi live ko za ka yi posting.
Lokacin sai na fara sa fuska, na fara sa fuska kawai, sai na cigaba da sa fuskan kawai. To wannan shine abin da ya faru. Sannan shine abin da ya faru. Sannan a cikin su, na rantse da Allah, ni ba zan makuwa ƙarya ba, a cikin wannan mutum uku hudun nan da suka taimake ni, to su kaɗai ne ma za ka iya zuwa masu ɗan saurare ka ma, za su ɗan saurare ka irin wanda abu da sauransu. Akwai wanda na je Lagos tabbas ya so ya taimake ni, saboda har gida ya so ya kama mun, yayana ne sauransu, da ya so ya kama mun da sauransu. To dalilin kin tsayawa na dan zai samun salari ma, ka gani? Dalilin kin tsayawa na cewa na yi shi wannan Harunan da ita wannan kishiyan maman su fito sai ni lafiya ta kalau na farko kenan, su dawo min da passport ɗina na biyu, su dawo min kuma da kuɗi na.
Na gane.
In dai gyaran suke so kenan, in dai gyara kake so fa, in ka zo yanda kai mun wannan dukan, ai kuɗin kai kamata ka ɗauka ka mun komai.
Sosai.
Sai ya ce shi Haruna da na kira ya ce shi ba zai fito ya wannan disclaimer. Kuma idan na ƙara yin live, ina cikin group mu lokacin na gidan, na ƙara yin live za su karya ni, za ma su iya kashe ni da sauransu. So wannan abin da na ji ni kuma Lagos kaman gari na ne, na aiki a Lagos shekara ta 10. Kawai sai na kira wani aboki na, wani bai rage kuna da gida kaza, ce kawai sai na tafi gidan su kawai. Sai na zama wani a can kawai. Daga nan a gidan na zauna na ajiye kayana komai da komai, na kama hotel kawai, na sa na je na sai max ɗin nan Osho da kawai na wula na ci gaba da zaɓi. Ba shi kenan ba.
Wancan case na farko kenan. To gaskiya yaya
Shine dalilin dawowa na ma na ci gaba da TikTok ɗin ai.
Wani abun akwai
Da na haƙura, da na je Lagos na haƙura, ba zan dawo TikTok ba, ba zan, na haƙura na kulle. Wannan barazana na ga to ai sun ci gaba da mun barazana, kin ga ka gane magana na? Saboda na tambaye abu biyu zuwa uku ne, na ce bai kai disclaimer, ni lafiya ta kalau. Ta ce ina da HIV, ni lafiya ta kalau. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka dawo min da passport ɗina. Passport nawa ne, property na ne, tafiya nake so in yi a lokacin, zan tafi Oman, saboda a Oman nake aiki na lokacin da sauransu. Zan koma Oman, passport ɗina ne. Sannan kai disclaimer, ka ce ba su yi ba, suka ce kuma na da ba su yi duk wannan ba su yi, kuma idan na dawo live za su kaza, za su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To wannan barazana da za su yi, na ce to ni zan ci gaba da abuna in ga abin da za ku yi. Sannan da na dawo babban sallah, gidana ne fa, gidana ne fa, na ce zan zo in shiga gidana in ɗauka yana da sauran, suka hana ni shiga. Wannan gidan da aka min duka gidana ne.
Na gane, ai matar ka na gefe kamar
Zan shiga gidana ɗauka kayana da babban sallah, suka ce no no kaza. Sai babban yayanmu ne wannan wanda nake gaya ma shi ya zo ya sa baki, ya ce tunda na ci gaba da yin live ɗin, mu su suka janyo. Ya ce me yasa da suka mun wannan abu ba su zauna a lokacin sun yi abin da ya kamata da sauransu ba, abu da yake tsofin. So wannan shi ne dalilin dawowa na lalabi na da ne lalabi na da sauransu. So har yanzu a gidan aka ko masu matsaloli, ni ba zan taɓa kama sunan kowa ba, zan taɓa faɗan abin da ya sa na fara yin lalabi na, duk ba zan faɗa ba.
Wannan insha Allah in privacy ma za mu iya wannan discussion da kai.
So wannan shi ne dalilin dawowa na laifin.
Saboda kaga abin
Kana da wani tambaya kamar tambaya, ina jin ka.
Tambayan da zan maka, wai da Allah kana labarin ya darajar mahaifinka a idan mutane?
To sai ma kai to ai shine na ce ma ba ma darajar mahaifi, saurare ni kan ji. Ko ni yanzu in zan je unguwanmu yanzu, yadda ka san sarki, saboda ba wanda nake faɗa da shi a unguwanmu, kowa normal nake zaune da shi, kowa da ka sani.
Wato abin da sa tambaye ka hakan, kaga mahaifinku Allah ya masa rasuwa, kuma na san darajarsa, na san mutuncinsa wallahi, kuma kai ka san na san haka. To abin da dama nake magana a nan, wata sa'in mu Da muke social media, sai muga kamar idan muka ga wawaye in ya kafa fuskan shi ko da 'yan mata haka suna magana irin na batsa, sai muga kamar ya mahaifin zai ji a kabari a ce ɗan da ya haifa ne ya zama haka.
To, ni ka gani, na gaya ma abin da ya sa na zo na fara yin wannan.
A'a, na gane wannan point ɗin.
Ina samun mafita ta sosai, ina samun na zo ma har ina samun kuɗi, na ga har na samu kuɗin ma da zan koma Oman, na ce ni ba zan koma ma Oman ɗin ba.
Nan ya fi ga mafita ta samu.
To.
To, waiwai, tambaya ta ta gaba. Shin da Allah za ka iya bani labarin benefitin da ka samu akan social media akan irin wannan content ɗin naka?
Sai ma kuwa, benefitin da yawa ma. Kaga na farko, benefitin na farko da ji daɗi. Akwai wacce na sani, ni na kama mata gida, suna cikin rintsi ne, ni na kama musu gida ma. Suna nan a Kaduna a Rigasa suke. Na san ta ne da daɗewa. Na benefitin na farko kenan. Benefitin na biyu, na haɗu da mutane all over the world, Canada ne, America ne, Qatar, duka mutane da yawa all over the world. Sannan na uku, idan ina neman taimako yanzu, na ce ina neman taimako a group na, na sa ko na tambaye wani makamanci haka, za a mu. Which ni na nema ma taimakon da farko, na ce ma ban so in faɗa abubuwa ne. Na so in koma Oman ɗin ma a lokacin.
Na gane.
Na samu matsaloli na rayuwa a last year ɗin nan sosai. Na so in koma Oman ɗin, ₦5 mun da ita. Na roƙi ƴan uwan nawa ma a cikin su wani ya taimaka min. Akwai wata sister na, ba zan kira sunanta ba, har gidanta na je na same ta, kinji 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 wannan, tunda ni ma na taɓa taimakon shi. Na taɓa taimakon shi. Ce to da Allah kaza kaza. Ya za a yi ne kaza kaza kaza. Akwai wani aboki na zai iya ya san ni sosai. Tare da shi muka je gurin ɗan uwan nawa, ƙani na ne. Kai, ni ina ga ₦5,000 ma na nema a shi a lokacin, har yanzu akan number na na cikin account ɗin shi bai samu ba. Akwai ɗan uwanmu ya zo ya same shi a lokacin, ya ce to ko buhun shinkafa ne mana ya bani, tunda dai yana da shi a gidansu da sauransu, tunda muna siyasa a gidanmu. Akwai yayana, brother na, yana siyasa sosai. To shi yana supporting ɗin wannan mai siyasan, kuma ni na taɓa supporting ɗin shi lokacin ina Lagos. Shekara ta wajen 10 ne a Lagos, na taɓa supporting ɗin shi. Ana harkan irin kati da wasu irin abubuwa. Ana irin business na online da sauransu. Na taɓa, ni ban ma san me harka ba lokacin, harkan mai nake yi kawai. Na taɓa taimakon shi ni ma lokacin. Wanda suka sani sun sani.
Waye shine Jambiro?
Wallahi har yanzu Akan number na na cikin account ɗin shi, 5,000 ɗin nan bai bani ta ba.
Shine Jambiro maganin dakikin yaro.
Eh, shi ba shi wannan yana siyasa ai, shi ba shi nake magana ba.
Okay, na tashi.
Wanda nake magana daban ne fa. Wanda nake magana fa ɗakin mu ɗaya da shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, ba wai magana nake ma. Kuma na ga shi ne kamar na kusa da zan iya tambaya a lokacin. Na samu sister na ta kira shi a waya ma. Kaji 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 problem kaza kaza kaza. Kawai irin maganganu ya faɗa mata, kawai kashe wayar shi. So wannan shine kaɗan daga cikin
Kira mun shi da Allah.
abin da ya ɗan faffaru da sauransu. So ni kuma da na fara Na ga na samu mafita.
Dala, yaya, dan tsaya Closing ɗin yaya, Dan ban one minute.
To shine.
One minute zan yi closing ɗin kiran waya ne, one minute, just second second.
Alright. So wannan shine, ni duk wanda zai zage ni, ni ya ta zagi na, ni ban da problem. Ka zage ni, ni ko da ko a kaina ne ma, ni da na so in committing din suicide na dawo rayuwa, dan ka ma zage ni zan ji ne.
Yawwa, na kulle kiran, na kulle kira ne. Wai mutane sun san ina live, amma wajen rashin lissafi kuma bayan sun san na yi gaya musu zan yi abu, kawai a kama kira na. Thank you, yaya. So yaya, in na kalla a tambaya ta ta biyu, ka yi samu benefitin, ka samu jama'a a social media, kuma ka sami al'umma wanda idan kai tari ma suna taimakon ka ta wasu bangarori da dama.
Sosai. Eh wallahi Eh mana.
Kuma duk wannan sanadiyar wancan lapsus da muka samu ta farkon family ne, duk shine dai jawo haka. Inda ba a samu wancan ɓangaren ba, wallahi ba za a kai haka ba. Ai inda na yi lissafi, kamar iya lissafi na kenan, haka ne ko?
Haka ne.
Ubangiji Allah ci gaba da kulawa.
Amin.
Yaya, an ce a tambaya ta uku, an ce mun an samu maka aiki a Dangote.
Waye ya samu aiki a Dangote? Burodan na ya samu aiki a Dangote. Eh, gaskiya muna shiri da shi, amma zan fito in faɗa, kana ji na?
Eh.
Ya ce ne in je. Akwai wani abokin shi Musa, in je Dangote in same shi. To ni ban ma da namban Musa na farko kenan. Sannan na ce mai a ina zan zauna in na je.
Ba gurin zama.
At least dai magana da ake cewa an sawa maka aiki baka yi bane, wannan magana ne kawai.
Akwai wani abokina da na kira shi ba, na ce to kaji kaji ina.